Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana ne akan capacitor, wato ceramic capacitor. Zan yi discussing akan ceramic capacitor da yadda za ka gwada shi ka gani shin yana aiki ko baya aiki. So first of all, za ka zo da wannan abun, shine na jikin multimeter ɗin, muna kiran shi probe, ana ce mishi probe. So in kun lura a bakin wannan allura ne na sa copper, na naɗa mishi, na sa so that zai dinga bani dama ina measuring ɗin ƙananan pin na IC. Yanzu a misali kamar wannan IC, idan ina son gwada wannan pins ɗin, zan yi amfani da wannan bakin. So inda ace bakin wannan ɗin ne, ba zai ishe ni in samu, ba zai, wato ya mun kasa mun gwada wannan pins ɗin. So in dai da wannan ne, zan iya gwadawa ɗaya bayan ɗaya. So shi sa na yi wannan dabara. So wannan muna ce musu probe, wato da su ne muke amfani, muke sa ɗaya akan ground, ɗaya kuma akan component, ko kuma duka a sa su akan component a gwada a gani ko component ɗin yana da kyau ko ba shi da kyau. So ku biyo ni ku ga yadda za mu gwada wato capacitor. So ga multimeter mu a nan, wannan shine multimeter mu. So ga multimeter mu, so yanzu haka tana kashe, zan kunna ta, zan kai ta wato continuity mode. So shi continuity mode da shi ake gwadawa a gani shin ko capacitor yana da kyau ko kuma ba shi da kyau. Sorry, ba ma capacitor ba, kusan ana amfani da shi wurin gwada components da yawa. So zan juya shi zuwa kan wannan diode, gashi wannan symbol ɗin da kuke gani a nan. So wannan symbol ɗin da shi zan yi amfani. So yanzu a nan wurin, a wannan symbol ɗin, gashi ya nuna min diode mode kenan. So zan yi amfani da wannan switch ɗin, shi yake canjawa daga diode zuwa wannan. So na danna, ku ga wannan ɗin ya canza, icon ɗin ya canza. So bari in danna sau ɗaya, gashi ya canza. So yanda ya canza hakan nan, idan na zo da wato probe ɗina, idan na haɗa su gida guda biyu, zai dinga ƙara kamar yadda kuke jin ƙara haka. So za mu yi amfani da wannan method ɗin na farko don mu gwada capacitor mu gani shin capacitor yana da kyau ko kuma ba shi da kyau. So bari mu fara da wasu capacitors a nan wurin. So abu na farko da za ka yi shine za ka ɗauki guda ɗaya ka sa shi a ground. So a misali nan gurin ground ne, nan gurin ramin screw ne. So zan sa shi a ground. Sai in zo kan capacitor na guda ɗaya, a misali zan sa a kan gefe guda ɗaya. Yanzu idan na sa a nan, gashi yana ƙara, wato yana nuna mun cewan nan gurin ground ne. Yanzu a misali kamar yadda na sa a nan yayi ƙara, hakan na sa nan zai ƙara. So yana nufin nan wurin duka ground ne. So idan na zo na sa shi a ɗayan gefen, bai kamata yayi ƙara ba. So gashi na sa shi a ɗayan gefen, bai ƙara ba. So yana nufin cewan wato wannan capacitor lafiyarsa ƙalau kenan. So akwai wani guri kuma da ku samu cewa a misali idan kamar onboard processor ne ko kuma maybe circuit ɗin da yake wannan wurin maybe ya samu problem. So idan ya samu problem, yadda ka sa a gefe ɗaya ka ji ground ka ji ƙara, idan ka sa a ɗayan gefen ma za ka ji ƙara. So zan ba da misali a nan wurin saboda wannan motherboard ɗin tana da ɗan matsala. Akwai microchip a ƙasan nan wurin, gashi wannan chip ɗin ya ɗan samu matsala ne. So zan yi misali da shi, akwai wasu capacitors da suke ƙarƙashin shi, bari in gwada da wannan. So bari mu sa kan probe ɗinmu na ground akan ground, na black akan ground. So yanzu a misali kamar wannan capacitor, ya kamata a ce gefe ɗaya is connected to ground, gefe ɗaya kuma is connected to the circuit. So yanzu gashi in na saka a wannan gefen, gashi yana beeping, yana ƙara. Idan na saka a ɗayan gefen ma, gashi yana beeping, yana ƙara. So shi wannan ba wai capacitor bane ba shi da kyau, circuit ɗin ne ya samu damuwa. So inda ace capacitor ba shi da kyau gabaki ɗaya, ba circuit ɗin ba, idan na zo na haka, kun ga yanzu haka gashi na gwada duka gefe ɗayan yana ƙara, duka gefen suna ƙara. So amma yanzu a misali kamar waɗannan capacitor da muka fara gwadawa, idan muka sa shi a haka, in kun lura gashi babu wani ƙara. So ya nuna cewa wannan capacitor yana da kyau, sannan layin wutan da suke controlling, suke tace wutan yana da kyau sosai, shi yasa bai yi ƙara ba. So ina ganin zan tsaya da wannan bidiyon nan, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.